To dan Allah kai alƙalin Zaria, me za a yi a baka haushi ne? Alƙali Zaria, me za a yi a baka haushi? In dai yi wa Allah ƙarya bai baka haushi ba, yi wa addinin musulunci ƙarya, ƙaryata manzon Allah, duk wannan bai fusata ka ba, dan Allah me yake fusata ka? Sai an zagi ubanka ko an zagi uwarka, me yake fusata ka? Alƙali Zaria, menene abin da yake fusata ka ne? To an dai gama yi wa Allah ƙarya, an gama zagin Allah, an gama rusa addinin musulunci, har yanzu a matsayin barkwanci da ban dariya kake kallon abin. Har yanzu a matsayin barkwanci ne. Ka taho ma kada wannan kasuwa ta barkwanci da ake ci ta wuce babu kai, shi yasa ka wanko kafarka ka zo har gidansa ka same shi. To menene ake yi kai ya baka haushi ne? Me zai baka haushi in dai duk wannan rusa addini, duk wannan rusa addini bai baka haushi ba? Da Allah me yake baka haushi? Ambatan Shehu Tijjani ya fi ambatan Allah. Yanzu har yanzu ba za ka fusata ba? Har yanzu barkwanci ake da wasa da dariya? Alƙali Zaria.
Ce Ibrahim ya zan ya ce a zauna na awa ɗaya ana bayani kan Shehu Tijjani, ya ce abin da zaka samu ya fi kai halwa shekara 20,000.
Kai halwa ta shekara 20,000 bai kai ka ambaci Shehu Tijjani na awa ɗaya ba. Menene halwa? Suna nufin ka keɓance kana ambatan Allah, ka keɓance kana ambatan Allah. Ambatan Shehu Tijjani na awa ɗaya ya fi ka keɓance kana ambatan Allah na shekara 20,000. Amma wai har yanzu wai wannan mutum har yanzu wai abin dariya yake kallon wannan, wai har yanzu abin dariya ne. Bari ku ji, bari ka ji ɗayan.
Sai Al-Harazimi radiyallahu anhu, mutane suna fira da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ce ya shi kaman zare da kai yana da zunubai da yawa. Ce kaka damu da wannan a yanzu, kamar ya ka damu da shi, kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka baka yi tunani na ba. A yanzu kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka baka yi tunani na ba, shine babban zunubi yanzu a wajenka. Eh, rigi-rigi. Yanzu tunanin Shehu Tijjani ya fi duhu da kake gani kana wani barazana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana rusa addini, ana zagin Allah, ana rusa alqur'ani, ana rusa addinin musulunci. Wai tunanin Shehu Tijjani ya fi duk wuridan da kake yi, duk wuridin da kake na ambatan Allah da salatin annabi da istighfari da hailala da tasbihi, duk wannan bai kai ambatan Shehu Tijjani na awa ɗaya ba. Abin da Shehu Tijjani ya gaya wa Ali Harazimi kenan. Abin da Shehu Tijjani ya gaya wa Ali Harazimi, in ji ta Malmatu. Amma har yanzu alƙali Zaria, wannan duk abin dariya ne. Har yanzu muna matakin barkwanci da wasa da dariya. Har yanzu wannan abin dariya ne. Har yanzu wannan abin barkwanci ne. Har yanzu wannan ba abin fushi ba ne. Har yanzu wannan abu ba zai fusata mu ba. Ba za mu nuna damuwa ba. Babu zancen bawa addini kariya. Kawai ka je a yi wasa da dariya, a gaisa, a tafa. Kawai ka zo ka tafa da shi. Bayan waɗannan maganganu da ya faɗa, kowace guda ɗaya kafirci ne, kowace guda ɗaya ridda ce daga addinin musulunci.